An gudanar da taro domin murna da samar da makarantu ga marayu da ke unguwar Dundere. Ɗaya daga cikin marayun mai suna Fatima Ibrahim ta buɗe taron da rera karatun Alƙur'ani kamar haka.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Garkuwar mata, farin watan cika soron Adamawa, Hajiya Rashida ta yi jawabin godiya ga waɗanda suka assasa wannan makarantar, musamman wanda ya bada filin makarantar.
Gaskiya ina mika godiya na sosai a gurin Allah da farko, kamin nan in zo in mika zuwa ga shi treasurer. Abin da yasa zan ce wa treasurer, kamar da nake matsawa ita Hajiya Aishatu Bawa, head of PAWECA, da ita Hajiya Maryam, head of abin executive secretary post primary school, ba safe ba rana ba lokacin da bana matsa musu a waya. Don duk wani abun da yake gudanarwa ina taba su. Shi ma haka treasurer bai da hutu. So ina musu godiya da wannan haƙuri da suke yi da ni. Sai kuma abu babba da za mu ce, Allah ya saka wa wannan bawan Allah da ya kirkiro mana da wannan fili da muka samu. Muna mika masa godiya sosai mara misaltuwa.
Hajiya Rashida ta kuma bayyana ƙwarin gwiwa da samun tallafi wajen ba da goyon bayan jama'a wajen ayyukan marayu, musamman Hajiya Aishatu Bawa, shugabar PAWECA.
Ni dai abun da na ji daɗi a nan shine Allah ya kawo ita Hajiya Aishatu Bawa, head of PAWECA. Ita ce shugaban poverty alleviation na Adamawa State gaba ɗaya. So duk wani abun da ka gani aka ce an tallafa ma mara ƙarfi, daga ofis nata yake fita a Adamawa State. Duk wani training da za ku yi ku ji na dogaro da kai a Adamawa State, duka daga ofis nata yake fitowa. So ranki daɗe, kar ki gaji da mu. Har yanzu muna kan mika kokon baranmu. Muna da kungiyoyi masu irin wannan aikin mu adadi, muna da kungiyoyi 46 wa'anda dai so far mun yi rijistari nasu a ƙarƙashin mu.
A jawabinta, mai gayya mai aiki Hajiya Aishatu Bawa, shugabar PAWECA, ta gode wa Allah bisa ba ta dama na ɗaukar wannan ɗawainiyar marayu.
Gani duk wani maraya, kai da kake raye yanzu da yaranka da jikokinka, baka da tabbas za ka ga ka tarbiyyatar da yaran nan har zuwa girman su, har su kai munzili, baka san inda ranka yake ba. So daidai da kake raye yanzu, za mu gani mu haɗa hannu, mu haɗa kai da ƙarfi, mu tabbatar akan cewa daidai abin da za mu iya yi, daidai gwargwado, mu taimaka, mu tallafa, mu ga wannan marayu sun samu ilimi mai inganci, ba ilimin Arabiya da kuma na boko.
Hajiya Aisha ta kuma sha alwashin ci gaba da tallafawa musamman mata wajen ci gaban karatunsu.
Za mu tabbatar mu ga yadda za mu tallafa wa iyaye mata mazauna nan ɗin, su ma su koyi karatun a Islamiyya. Kuma ya za mu yi mu ga yadda za mu tattauna, mu ga yadda za mu koya musu sana'a wanda za su gudanar da sana'ar nan ba tare da sun bar gidansu ba.
A nata jawabi, ita ma Hajiya Maryam, wacce ta ce executive secretary a post primary, ta bayyana makasudin taruwarsu a wannan guri kamar haka.
Abun da ya kawo mu nan ɗaya ne, duka mun sani, saboda marayun ne. Ba zan yi magana sosai ba saboda ita ta riga ta faɗi komai, ba sai na yi repeating ba. Abun da ta faɗa haka ne a gare ni ne ma, saboda yadda take uwa dukkan mu a nan, duk wata mace a nan uwa ce. So muna godiya, amma duk abun da ya tsaye da wannan makarantar dole ne, kamar yadda shi ya faɗa, mu gode wa Garkuwa. Garkuwa ne komai. Duk wani abun da mutum zai kawo yana bayan abun da ta yi. So muna gode mata, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mata haƙuri yadda take haƙuri akan duk abun da yake shiga hannunta. Bata san daɗin shi ba, amma ta san daɗin shi akan yara. Muna mata godiya.
Shi ma da yake bayyana nasa farin ciki, Alhaji Ahmad Ibrahim Mustapha, hakimin Yola cika soron Adamawa, wanda Alhaji Bashiru Ahmadu ya wakilta, ya gode wa Allah da wannan abun farin ciki da ya samu marayu na ci gaban ilimi.
Ita Farar Wata, garkuwan Kufare, ita da ta assasa wannan tafiya, ita Garkuwan mata na ƙasar Wuro Jaɓɓe ta assasa wannan abu. Muna mika godiya a gurinsa akan Cika Soro abun da ya ce mayar mata. Ana mika godiya a gare ta yadda ta assasa wannan abu a cikin ƙasa. Ita ba mai anguwa ba ne, ita ba mai jimilla ba ne, ita ba hakimi ba ne, ita kuma ba lamido ba ne, ita kuma ba ciyaman ba, ba komai ba. Allah ne ya nufe ta za ta yi wannan abu.
Ita ma wata daga cikin iyayen marayu ta bayyana irin nata farin ciki bisa yadda yaransu suka samu sauyi a ci gaban iliminsu.
Mu dai muna Rundabaru, mu ne iyayen marayu, mun da mun san kanmu mun kai 20 da iyayen marayu hannu, yaranmu yana hannunmu, ba mu yi aure ba, yara uku, fudu. Duk da wannan ƙungiya ya tashi, Anti Garkuwa ta gayyace mu, mun kawo yaranmu. Da da muna zaune yaranmu makaranta ba su zuwa. Kowane makaranta na kusa kan private ne, ba gwamnati. To shine yanzu yaranmu sun fara zuwa, mun ci daɗin zuwan da suke yi, sun samu ci gaba, kuma masu taimakon mu, Allah ya saka musu, mun gode musu, Allah ya buɗe musu.
Ita ma uwar marayu ta Wuro Jaɓɓe ta yi jawabin godiya kamar haka.
A gaskiya wannan baiwar Allah, idan na ce ban taɓa ganin irin ta ba ma ban yi ƙarya ba. Kamar da bawan Allah nan ya faɗa, ya ce za a kawo mata abu, tana son sa gashi nan, amma ta haramta wa kanta. To wallahi ina daga shaida, tun da mu ma muna da ƙungiyar marayun ɗin, yana cikin, yana can Wuro Jaɓɓe. Haka ta sa mu, ta ce mu tara mata iyayen 'ya'ya marayu. Muka tara mata. Kamar da aka bata kuɗin nan, bata san ma me aka bata ba. Billahi lazi, a gabana dubu ɗari, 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 mutane sun kusa 40 suka samu. Banda waɗanda suke gefe-gefe, waɗanda suka samu 30,000 30,000, ni shaida ne, a gabana ni na kawo su.
An dai gudanar da taro na nuna farin ciki da gina makarantar marayu domin inganta harkokinsu na koyo da koyarwa, wanda ya sanya farin ciki a zukatan marayun da iyayensu da ma sauran jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Nazir Zubairu, Waniltu Media.